من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da raddi wa wannan zindiki, wato Masussuka, mai aƙida irin ta tatsini, mai aƙida na ƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai aƙida ta ƙin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai aƙida ta jahiltan Alkur'ani mai girma. Domin duk wanda zai zo wato ya ce da zallan Alkur'ani zai yi aiki a addinin nan, wato da shi zai yi addini, to asalin bai ma fahimce shi ba. Domin da ya fahimci Alkur'ani mai girma, to lalle Qur'ani ya nuna masa ya je karɓi sunna. Akwai shubuhohi da tambayoyi da ke jefewa wanda muka ce insha Allah lokaci zuwa lokaci ma dama za mu samu dama, wato za mu bi wa'annan tambayoyin shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah mu ringa ba shi ansa, kuma ansa wanda ta dace da irin yarensa insha Allah. Jiya ina sauraron shi, akwai wani hadisi da ya ɗauko, wato yana magana akan shi, yana mana tambayoyi akan shi, yana ga me amfanin wannan hadisin. Wani abun mamaki, wallahi wannan hadisin shekara na 11 da haddace shi, amma wallahi tallahi ban hangi wannan kwaɓa da jahilci da ya kawo a cikin hadisin, wallahi ni ban taɓa hango shi ba. Amma da yake akwai kanjamau a cikin zuciyar shi, akwai coronavirus a cikin zuciyar shi, har ya yi ƙoƙari ya zaƙulo wani abu wanda shi yana ga shi ne ɓarna a cikin hadisi. Wai wani hadisi na wani ɗan daudu yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai sai yana taɗin batsa. Za dai mu sa bidiyon shi ku saurare shi ku ji magana daga bakin mai ita. To wai yana tambaya wai me amfanin wannan kenan, ƴan daudu su ringa shiga gida ma sunna ne? Wai a bar ƴan daudu su ringa shiga gida ma sunna ne, tun daga wani ɗan daudu yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi zai nuna maka irin mummunan zuciyar wannan mutumin. Shi duk hadisai da Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da suka rawaito da Tirmidhi da Ibn Majah akan sallan matan Annabi, akwai daga cikin mata Annabi da Annabi ya sake ta, Annabi Allah ya ce a da ita fa inna sawwamatun qawwama, saboda da ita mai yawan azumi ne, mai yawan sallah ne, ba ruwan shi da ire-iren wannan hadisan. Akwai hadisan mata Annabi da suka nuna suna da kyauta, irin suna na Aisha. Duk wannan hadisan da su Bukhari suka rawaito ba ruwan shi da shi. Duk wasu hadisai da aka rawaito a gidan annabin Allah wanda suka kasance karatu ne wannan al'umman, darasi ne wannan al'umman, hannunka mai sanda ne gurin zaburar da mu da ibada da gyara ibada mu, babu ruwansa da wannan hadisan zindiki. Sai wannan hadisi ne da ke ga yana da shubuha, wai ga wani ɗan daudu na shiga gidan annabi, da haka yanzu ɗan daudu ya shiga gida ma wai sunna ne. Bari mu saurara, bari mu sanya shi ku ji daga bakinsa.
Sahihul Bukhari zaka ɗauko. Sahihul Bukhari al-Mujallad salis. Ga Sahihul Bukhari al-Mujallad salis. Wato zancen da Sahihul Bukhari ya kawo a nan, wai cewa shi manzon Allah ‘yan daudu suna shiga cikin gidan shi.
Mu ji magana wai hadisin da Bukhari ya kawo kan cewa ‘yan daudu suna shiga gidan annabin Allah. Kaga wannan ƙarya ne. A cikin hadisin babu cewa kwata-kwata ‘yan daudu suna shiga gidansa, babu. Babu. Bari dai mu ci gaba da sauraron shi, za mu ci gaba da sauraron shi sannan sai mu karanta hadisin mu ji inda yake.
Sannan su ci gaba da ba da labari cikin matan shi, har su ɗauko labarin wasu mata. Amma bayan na ja hadisin, zan sa malamin ku da kanshi daga cikin malaman ku don kar ku ce ba mu fassara daidai ba. A ɗaga shi haka yake. Bismillah. Ya fito? Sahihul Bukhari al-Mujallad salis hadisi na 5235, ya ce an Zainab binti Ummi Salma, wato daga Zainab ɗaya Ummu Salma, An Ummi Salma, daga Ummi Salma, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana indaha, manzo Allah ya kasance yana wurin da ita Ummu Salma ɗin, yana ɓangaren ta kenan. Wa fil baiti muhannas, a cikin gidan to akwai wani ɗan daudu cikin gidan manzon Allah. Fa qala al muhannas, sai shi wannan ɗan daudin yayi bayani. Manzo Allah yana cikin gidan, kuma shi yana wurin wannan, yana ɗan daudin na cikin matan manzon Allah. Fa qala al muhannas, sai shi ɗan daudin ya faɗi da akhi Ummi Salma, ga wani ɗan uwan matan manzon Allah Ummu Salma ɗin. Sai yake bata labari, sunan shi Abdullahi bin Abi Umayya, shi wanda wannan ɗan daudin ke ba labari, yana cewa kai, in fataha Allahu lakum ta'ifa gadan, ya ce idan kuka samu nasara akan mutanen Ta'ifa gobe, ya ce adulluka ala binti Ghailan, zan gwada maka wata kyakkyawan mata. In ji ɗan daudin yake ba wannan ɗin labari. Wata kyakkyawan mace ce, fa innaha tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi samanin. Idan ta tunkaro ka kawai akwai abubuwa guda huɗu wanda za su ɗauka maka hankali. In ta juya baya kuma akwai abubuwa guda takwas wanda in ka gansu waɗannan abubuwan sai sun burge ka cikin gidan maza Allah. Dan Daudu ke yin wannan bayanin yake gaya ma wani namiji wanda shi ɗan uwan Ummu Salma ne, yake ba ta wannan, yake ba da labarin wannan mata a cikin gidan manzo Allah, kuma manzon Allah na ji.
To.
Har manzo Allah ce la yadkhulanna hadha alaikum, shine kada wannan ya ƙara shiga cikin gidan nan. To tambayar da nake, shin me kuke so ku karantar da mu cewa ƴan daudu suna shiga cikin gidan manzo Allah har suna ba da labarin mace mai kyau da tsarin ta, da cewa in ta tunkaro tana tunkarowa da abu huɗu, in ta juya baya kuma ana ganin abubuwa guda takwas na burgewa? Ga cikin Sahihul Bukhari, mene ne kuke karantar da mu a ciki kenan? Shi wannan hadisin mene ne ya karantar? Girmama manzon Allah ne ko girmama gidan manzon Allah? Ko kuma wace daraja ya ƙara a cikin addinin musulunci?
Gaskiya ne.
Dan daudu ha.
Na'am.
Ya zama sunna kenan kuma.
To kun gani, wannan su ne maganganunsa akan hadisin, kan cewa wai 'yan daudu suna shiga gidan annabi, wanda hadisin bai ce 'yan daudu suna shiga gidan annabi ba. Wannan abin shi ya ƙara wa kanshi. Sannan wata kyakkyawa, hadisin shi ma bai faɗa haka ba, wannan duk ƙarinsa ne a cikin wannan hadisin. To a cikin tambayoyinsa yake cewa meye amfanin shi wannan hadisin? Shin girmama gidan annabi ne? Shin girmama annabi ne da za a ce 'yan daudu suna shiga gidansa? To shi yasa na ce sannan ya ƙara da cewa sannan 'yan daudu su shiga gidan ka, shi ma wannan wato ya kasance abu ne sunna ne, tun daga wani ɗan daudu yana shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kamar yadda na faɗa, mutum ne wanda asali akwai wato cuta da ciwo a cikin zuciyar shi, amma in ba haka ba da ya koma ya a ƙarƙashin ina Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisin, sannan a ƙarƙashin ina malamai suke kawo wannan hadisin, sannan meye dalilin da suke kawo wannan hadisin, da ba zai wannan kwaɓa ta jahilci da rashin hankali ba. Kamar yadda muka faɗa, hadisan da duk ake kawo na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi suka fitar, waɗanda suke nuna girman matan annabi da ibadansu da taimakonsu da hankalinsu da irin zamantakewa da suke da annabin Allah da irin so da suke nuna wa annabin Allah, duka ba ruwan shi da wa'annan hadisan. Sai wannan hadisin ne ya ga wato akwai cuta a zuciyarsa a kan shi, shine ya ɗauko shi, wato yana ƙoƙarin wannan ɓaɓatu da jahilcin. Da wannan shi zai nuna maka ƙiyayyen wannan mutumin da musulunci. Wallahi tallahi maƙiyin musulunci ne, bai da alaka da addinin musulunci. Kai kana ganin shi Allah ya cire ruhin musulunci, wala bai da bambanci da fastocin da suke ma da su. Wala ko fuskan masu suka gani, wala bai da bambanci da fastoci waɗanda suke ma da su. Da haka za mu ɗauko hadisin. Shi tambayar shi nake cewa wai me amfanin wannan hadisin? Ya girmama gidan annabi, me yake karantar da mu a musulunci? To bari mu bashi karatu tunda shi jahili ne, bai san abin da yake ba, shi marasa hankali ne. Amma gabanin mu je, bari mu kara sanya wani wato bidiyon shi ƙarami a cikin daidai duk bayanan.
Yake dattijo haka ya haɗa hurhura, nan gaba su za a ɗauko wannan maganganu a ce maganganun magabata ne, da haka har a maida su hadisi. Yanzu da an yi shekaru dubbai aka daɗe sai a ce hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ce yawon bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, sallallahu alaihi, billahi la ilaha illa huwa.
Kaji da yake ka ga da yake jaki ne jahili, wai ya zo yana raddi wa Shek Tijjani Guruntum ne, wai irin wannan maganan san wai irin su ne a can gaba za a daidaita su, wai a maida su hadisi, wasu a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawon budurwa yana abin nan. Shi yasa na ce wannan asalin bai ma san me ake kira da hadisi ba, wallahi jahili ne.
Idan da ya san me ake nufi da hadisi, duk wannan haukan ba zai ringa yi ba. Yanzu su Imamul Bukhari da yake su sun yan can da ne aka ringa ɗebo maganganu su wani abin nan. Yanzu Imamul Bukhari mutum dubu miliyan nawa ne suka rayu a lokacinsa? Me yasa ba ɗebo maganganun su aka ce hadisai ba? Imam Muslim mutum miliyan nawa ne a malamai ma wanda suka rayu a lokacinsa? Me yasa ba ɗebo hadisan su aka ce hadisi ba, maganganun su aka ce hadisi ba? Imamu Tirmizi mutum miliyan nawa ne suka rayu tare da shi a lokacinsa, wasu ma malamai? Me yasa ba ɗebo maganganun su aka ce hadisi ba ne? Haka Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, Ahmad, Malik, Shafi'i, Abu Dawud at-Tayalis, Ibnu Hibban, Ibnu Khuzaima, Al-Hakim an-Nisaburi, wa'annan miliyoyin nawa suka rayu da su ba a ɗebo maganganun su ba wa'annan malama aka ce hadisai ne? Kai yanzu a irin jahilcin ka, shin baka sa akwai littafan da zallan maganganun malama aka tara maka da hikimomin su ba, wanda ba maganan manzo Allah ko ɗaya? Idan da misali ana juya maganan malami ta zamo hadisi, to ai da a wancan lokacin wanda suka rayu suka ji ɗumin lokacin Annabi da maganganun su za a tara, irin su Hasanul Basri. Hasanul Basri ya kasance har a gidan Annabi aka shayar da shi, Hasanul Basri. Sannan idan ya faɗi magana aka ce idan da ba dan isnadi ba ne zaka ce hadisi ne, amma ba wata magana Hasanul Basri ɗaya da aka taɓa ɗaukowa aka ce hadisin Annabi ne. To amma da yake jahili ne, wa irin maganar su Guruntum idan irin ta ne in an yi in rayuwa ta can yan baya sun zo ce wai Annabi ya ce yayin budurwa. Jahili, baka san abin da kake yi ba. Allah yana cewa Qur'ani: wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce kar ka biyo bayan abin da baka da ilimi akan shi. Idan da kana aiki da Alqur'ani, to da kai aiki da wannan ayan. Allah ce kar ka biyo bayan abin da baka da ilimi akan shi. Wannan hadisai yin da ake taro su da ake abin nan, baka da ilimi, kai jahili ne akai. Abin da ya cancance ka shine idan ma kana so kai magana, koma gurin malamai a maka bayani. To kamar yadda na faɗa, shi yana tambaya me amfanin wannan hadisin a cikin addinin Musulunci. Za mu kawo masa wato maganganun malamai a hadisin da kuma babukan da malamai suka kawo shi. Hadisin a babin da Imam Bukhari ya kawo shine babu ma yunha min dukulil mutashabbihin bin nisa'i ala al mar'ati. Kusan babin da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin kenan, ko in ce yana cikin abawab, don ba guri ɗaya Imam Bukhari ya kawo shi ba, yana cikin babubbuka da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Bari mu ji sunan babin. A sunan babin kawai an ba wasu suka ansa. Idan da shi na tsoron Allah, inda musulunci ne a gaban shi ba yahudanci da zindiƙanci ba, da babin Imamul Bukhari da ya sa masa sunan babin kawai ya ishe shi an san tambaye shi. Me babin aka ce? Babu ma yunha, babin da ake hani, min dukulil mutashabbihina, wato ta hanya, wato ta shigan, wato babin da ake hanin shigan masu kama bin nisa'i da mata, alal mar'ati, wato akan mace. Wato babin da ke hani, ke nuna haramcin masu kama da mata, wato waɗanda suke abubuwa irin na mata kamar 'yan daudu kenan, babin da suke nuna haramcin su gansu gurin mata. Sunan babin da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin kenan. Yanzu shi wannan hadisin da aka ce an samu wannan mutumin mai irin abu na mata, irin abubuwa na mata da ya shiga gidan Annabi, Annabi tabbatar da shi ya ce ya ci gaba da shiga gidan ko kuma hana shi yi abin nan. To darasin da ake so a karantar da kai kenan. Shi Annabi sako ya zo isarwa. Shi Annabi wato abu yakan faru a gidansa domin ku wannan al'umman a shar'anta muku wani abu. Wani abu yakan faru da shi ne ba wai don shi kashin kansa ba, a don ku wannan al'umman wato a farlanta muku wani abu. Yanzu ɗauki misalin hadisin taimama, kamar yadda ya zo hadisin Shaqiq a cikin Bukhari da Muslim. Nana Aisha sun fita gurin yaƙi, sai wato sarƙan wuyanta ya faɗi. Da sarƙan wuyanta ya faɗi, sai raƙumi ya danne. A wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya a nemo sarƙan nan. Bayan an shiga daji an nausa ana neman wannan sarƙan har lokacin sallah ta yi. Manzo Allah tana kwance a jikin Nana Aisha lokacin sallah babu ruwan alwala. Sai suka zo gurin Sayyidina Abubakar, mutane suka ce: ala tara ma sana'at Aisha, aqamat bin nabi sallallahu alaihi wasallam bin nas ma'ahu wa laysu ala ma'in wa laysa ma'ahum ma. Shin baka ga abin da Nana Aisha ta aikata ba? Ta tsaye da annabin Allah da mutane a wannan gurin, Babu ruwa tare da su, babu ruwa a wannan gurin, ga kuma sallah ta yi. Sayyidina Abubakar ya zo gurin Nana Aisha, ta ce fa'atabani, ya zarge ni. Ta ce abin da yake hana ni motsi shine annabin Allah yana kwance a jikina, har sai da aka wayi gari ba ruwa, sai Allah saukar da ayan taimama, fatayammamu. Har ma wani sahabi ya ji daɗi mai suna Usaid ibn Hudayr yake cewa ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr, wannan ba ita bace wato farkon albarkan ku ya ku iyalan Abubakar. Da haka daga cikin hikima Allah subhanahu wataala yakan kawo wani abu ya faru a gidan annabi ko da matan annabi don mu wannan al'umman a koyar da mu, a gaya mana wani abin da ya faru kenan. Da haka yanzu an nuna maka a addinin musulunci mutum ne wanda ya kasance yana irin abubuwan mata, wanda duk za mu kawo maganganun malamai akai. Malamai suka ce masu abubuwan matan ma sun kasu kashi biyu. Akwai wanda haka aka halicce shi, akwai wanda zaka ga an halicce shi maganarsa irin na mata ne, tafiyan shi irin na mata ne, abubuwansa irin na mata ne. Wannan babu yin da wato ya iya, haka Allah ya halicce shi, ba kuma da wani laifi. Sai kuma wanda ya kasance wanda shi da kansa yake sa kansa yi abubuwan matan. Akwai wanda shi da kansa ne yake sa ya ta lankwashe lankwashe, ya juya murya, to wannan shine shari'a ta wato take zargin sa. To duka wa'annan nau'i biyun, da wanda sa kanshi yake abubuwan mata da kuma wanda a'a haka aka halicce shi, matuƙar yana da sha'awa to an haramta ya shiga gurin mata. Duk fa abin da ake so a isar maka hadisin kenan, wanda malamai da dama da sauran abin da ghairu ulil irbati min rijali, ghairu ulil, sai sun kawo wannan hadisi, suka ce idan dai mutum yana abubuwa na mata kuma yana da sha'awa irin na mata, yana da sha'awan mata, to haramun ne ya shiga. Amma idan misali bayi da sha'awan mata, yana abubuwan mata kawai ya saje kamar shi layin mata yake, bayi sha'awan mata, abubuwan mata ba su burge shi, to irin wannan dan ya shiga gurin mata ba haramun ba ne, dan ya ga adam mace ba haramun ba ne, da nassin Alkur'ani mai girma. To fa abin da ake so a nuna maka kenan. Bari mu karanta hadisin. Imam al-Bukhari ya kawo shi hadisi na 5235. Yace qala haddathana Uthman bin Abi Shayba annahu qala haddathana Abda annahu an Hisham bin Urwa an abihi an Zainab ibnati Ummi Salama an Ummi Salama radiyallahu anha. An karbo daga Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lalle annabin Allah ya kasance kana indaha, wato ya kasance a gurin Ummu Salama, wa fil baiti mukhannath, a wannan gidan akwai mukhannath. To al mukhannath shine suka ce mutum namiji wanda ke yin abubuwa na mata, amma kaga shi da yake tsinanne ne sai ce wani dan daudu, wanda asalin an ce al mukhannath ba ana nufin dan daudu ba ne, ana nufin mutum ne waɗanda ke abubuwa na mata. Idan misali waɗannan abubuwan matan da yake yi, wato yana yi ne da gangan don koyi da mata, shi ake ce masa ɗan daudu. Amma akwai mutumin da yana magana irin na mata ko tafiya irin na mata, amma ba a kiran shi ɗan daudu. Ko a cikin al'umman za ka samu akwai a cikin mutane wanda maganan shi irin na mata ne, ko tafiyan shi irin na, ko yanayin shi irin na mata ne, amma ba a ce masa ɗan daudu. Amma wanda ya zo yana takallufi, yana irin abun mata, shi ake kira ɗan daudu. Amma ya ce wai ‘'yan daudu suna shiga gidan annabi, ‘'yan daudu ma ya ce tsinan ne, la'anan ne, wanda hadisin ba inda ya ce ‘'yan daudu. Nana Ummu Salama ta ce wa fil baiti mukhannas. Suka ce asali mukhannas din daga filin khanatha ne ko kuma khannatha, yukannithu mukhannathan, wato shine wanda ke kakkarewa. Suka ce kaman kakkarewa gurin magana, gurin tafiya, shine mukhannas, ma'anan kalmar a lugar larabci kenan. To ta ce a cikin gidan annabin Allah akwai wannan mukhannas din, wanda annabin Allah yana gurinta, mai abubuwa irin na mata, magana irin na mata, tafiya irin na mata. Faqala al-mukhannath li aki Ummi Salama Abdullahi bin Abi Umayya. Sai shi wannan mai irin abubuwa na matan yake cewa dan uwan Ummu Salama, wanda shine Abdullahi bin Umayya, ya ce in fataha Allahu lakum at-ta'ifa gadan, idan Allah ya buɗe muku garin Ta'if gobe, adulluka ala ibnati Ghailana, wato ina nuni gare ka zuwa ga yar gidan Gailana, wato kaman ka samu yar gidan Gailana, ka auri yar gidan Gailana. Yace fa innaha tuqbilu bi arba'in, su biya da tana fuskantowa da abubuwa guda huɗu, wa tudbiru bi thamani, sannan tana juyawa da abubuwa guda takwas. To me wannan kalmar suke nufi?
Malamai masu shari kusan 99 suka ce ma'ana abin da take nufi tuqulu bilu bi arba'in, tana fuskantowa da abubuwa guda wato huɗu. Suka ce shine tattara al'ukuna, wato tattara na cikinta, tana da tattara guda huɗu ta gabanta, idan kuma ta juya ta baya akwai guda huɗu. Kaga idan ka hada da hudun gaba da hudun baya, wato tattara guda takwas kenan. Shine ce tana fuskantowa da wato abu guda huɗu, tana juya baya da abu guda takwas. Suka ce me yake nufi? Wato yana nufin wato babba ce, tana da kiba, abin da ke nufi kenan. Domin wannan tattaran cikin alama ce ta mene? Ta kiba. Wato kamar ka samu yar gidan Gailana sabila da tana da kiba. To a lokacin su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zata yana layin irin ghairi ulil irbati, waɗanda ba su da sha'awa. Sun zata haka ne, kamar yadda suka nuna a wasu riwayoyin, sun zata yana cikin wannan layin ne. To lokacin da manzon Allah ya yana faɗa haka, faqalan sai mu ce la yadkhulanna hadha alaikum, kul kar wannan ya ƙara shigowa gurin ku, kar wannan ya ƙara shigowa gurin ku. Wato a da ana zaton wato mutum ne wanda bayi da sha'awa, amma yanzu ya nuna tun daga har ya zo yana sifanta wata mata, yana faɗan sifofinta akan cewa babba ce, a je a same ta ko a aure ta, kar ya ƙara shigowa gurin ku. To darasin da ake so a nuna maka a nan gurin shine, duk lokacin da ake yi wa mutum kallon yana abubuwa na mata, sai kuma ya kasance yana da sha'awa irin ta mata, to haramun ne ya shiga gurin matan da ba muharramansa ba. Idan ko bai da wannan sha'awan, dan ya shiga gurin mata har ya ga adonsu, wannan ba laifi ba ne da nassin Alqur'ani. Duk fa abin da ake so a karantar da kai kenan. Shine Imam Bukhari ce babu ma yunha min dukulil mutashabbihina bin nisa'i ala rijal. Imam Bukhari, wannan fa duk abin da ake so a karantar da kai kenan. A yau abin nan din yana hukuncin yana a cikin anguwanku, akwai wani mai yin na mata na mata, ba wai shi ya sa wa kanshi yake ba, don waɗanda suke sa wa kansu ma suke yi. Su irin wannan su tsinuwan Allah ne ma a kansu, annabin Allah ya tsine musu. Misali wanda shi yana yin abubuwa na ma, yana sa kanshi abubuwan mata, yana shiga irin nasu, yana margwada da kanshi da gangan yake yi. To wanda manzo Allah yake cewa Allah, manzo Allah ya ma tsine masa albarka. Haka nan mata masu irin abubuwa na maza, su ma annabi ya tsine musu albarka. To amma wannan a haka aka halicce shi, maganan shi irin na mata, tafiyan shi irin na mata. To sai aka samu an halicce shi da hakan, amma yana da sha'awa irin na mata, yana sha'awan mata. To irin wannan haramun ne a bar shi ya shiga gidan matan aure. Duk fa abin da hadisin abin da ke karantarwa kenan. Amma da yake shi tsinanne ne, sai ya juya shi wai yan daudu suna shiga gidan annabi suna maganganu, wanda Abdul Jabbar shi ya fara wannan rashin mutunci akan cewa yan daudu suna shiga gidan annabi suna taɗin batsa da matan annabi. Alhalin hadisin babu wannan duk shiriritan da suke abin nan. Da haka manzo Allah yake cewa kada wannan ya shiga ya shigo gurinku, kada wannan ya shiga wato gurinku. To wannan hadisin shine Imam Bukhari wato ya fitar da shi. To wannan hadisin kamar yadda muka ji wato hani yake yi, ba ya tabbatar da shi akai ba. Wanda wannan hadisin Ibn Majah ya fitar da shi a cikin wato sunan nashi, ya ce babul muhannithina, wato babin da ke bayani akan waɗanda aka halicce su suna magana irin na mata ko tafiya irin na mata, ko kuma waɗanda suka sa wa kansu haka. Imam Muslim shi ma ya fitar da shi wato kitabu salam, babu man il mukhannath min ad-dukuli ala an-nisa'i al-ajanibi. Imam Muslim yake cewa babin da ke hanin shigan na mata na mata wato akan mata waɗanda baƙi ne a gare shi, wato ba muharramansa ba. Duk fa malamai kun ji ayoyin da suke kawo hadisin. Wa Abu Dawud fi kitabi al-adabi babu fil hukmi ala al-mukhannathina. Abu Dawud ya kawo shi a babul adab, babi akan hukunci akan wa'annan al-mukhannath, wanda ya kasance yana abu na mata mata, me hukuncin sa? Shin ya halatta ya ringa shiga gurin wasu mata wanda ba muharramansa ba? Duk fa abin da ake so a karantar da kai kenan. Wal Imam Malik fil Muwatta fi kitab al-Wasiyyah babu ma jaa fil mu'annath bin nisa'i min ar-rijal. Imam Malik shi ma kawo shi a cikin Muwatta, yake cewa kafin ma Imam Bukhari kenan, kafin Imam Bukhari ya zo ya rubuta hadisin, Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, wanda Imam Malik ya rayu kafin a haifi Imam wato Bukhari. Yake cewa babin da ya zo akan cewa bayani akan hukuncin mazaje masu abubuwa suke kama da mata. Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Al-Baihaqi, Ibn Abi Shayba, wanda Ahmad yana gaban Imam Al-Bukhari. Duk wa'annan a'imma din sun fitar da hadisin, kuma duka suna nuna maka me hukuncin shi dan Mai yin abu na mata na mata, duk abin da ake so a nuna maka kenan. Amma da yake tsinanne ne ya kawo yan dauri suna shiga gidan annabin Allah. Wanda malamai a cikin masu sharhi suka ce mukhannath bi fatahin nuni wa kasriha, bi fatahin nuni, wato mukhannath ko mukhannith duk ana karanta shi, ko ka ce mukhannath ko mukhannith. Suka ce huwa man yushbihu an-nisaa fi akhlaqihinna, shine wanda ke kamanceceniya da mata cikin halayyansu. Wa huwa naw'ani, suka ce sun kasu kashi biyu. Man khuliqa kadhalika, wanda haka aka halicce shi, abubuwan shi yana kama da na mata, suka ce fala dhamma alaihi, to irin wannan babu zargi a kansa, li'annahu ma'dhurun, sabila da an bashi uzuri. ولهذا لم ينكر النبي صلى الله عليه وسلم اولا دخوله عليهن. Shi yasa manzo Allah ma a farko bai yi inkarin shigansa gidansa ba, domin idan da da gangan yake wannan abun matan, da manzo Allah ba zai ma bari ya shiga gidansa ba, don manzo Allah irin wannan nau'in ma manzo Allah ya tsine musu albarka. To amma kaga a haka aka halice shi, shi yasa manzo Allah bai ma hana shiga a gidan shi da farko ba. Wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin suna tunanin wato bai da ma sha'awa irin ta mata, amma da manzo Allah ya ji babun nan mai ya ce wal mazmumu huwa man yatakallafu zalika, abin zargi shine dan daudu wanda ke kirkiran hakan da kansa yake yi, da gangan yake koyi da mata. Wa inna ma dakala alayhinna li'annahunna kunna ya'taqidinahu min ghairi ulil irbati. Malaka to iyaka ya shiga gurin su ne su biya da suna tunanin yana cikin waɗanda ba su da sha'awa irin ta mata. Ghairu ulil irba, malamai sun fassara da yawa. Wasu ka ce ma'anar shine wanda bai da sha'awa na mata, kawai shi haka aka Allah ya lice shi, bai da sha'awan aure, bai da sha'awan mace kwata kwata. To irin wannan idan ya shiga gurin mata ba laifi ba ne da nasin Alkur'ani mai girma. Wasu ka ce almatu shine mara hankali, wanda ba iya ma gane wasu abubuwa, wato na mafatin abubuwan, wato sha'awa na mace, bai ma san wa'annan ba. Wasu fassarori da dama da malamai suka masa, wanda su a lokacin matan manzon Allah sun zata yana cikin wannan layin, amma da ya zo yana bayani akan mahasin na wata mata, sai manzo Allah ya ce to kar wannan ya ƙara shigowa gidanku. Wai ma'ana wato baya cikin ghairi ulil irbati. Na'am. Wanda ya ce wasu hadha al-mukhannath ko mukhannith hitu bi kasri al-ha wa sukun al-ya, hitu wa bi musannati ala al-asa. Wasu kace sunan shi wannan dan daudin al-hitu, wannan duk ba ba ne mai muhimmanci da zai abin nan din. Jayyid. Wannan shine hadisin, wato wannan shine ma'anan hadisin daga cikin abin nan, kamar yadda zuwa cikin Al-Lami'u As-Sabihu bi Sharhi Al-Jami' As-Sahih na babban malami Shamsuddin Albirmawi Abu Abdullah Muhammad bin Abdiddaimi bin Musa An-Na'imi Al-Asqalani Al-Misri Ash-Shafi'i, wanda ya mutu jira 100 wato 831. Wannan na cikin masharhanta. Wasu daga cikin masu shari suka cewa qala al-Muhallab aslu hadha al-hadithi qawluhu alayhi salam. Asalin wannan hadisin shine maganar manzo Allah dake cewa la tubashiru al-mar'atu, la tubashir al-mar'atu al-mar'ata, wato kada mace ta rungumi mace, fata'taniquha fatana'atuha li zawjiha, wato ta je tana bayanin wannan matan wa mijinta. Wato kada wata mata ta zo ta kalli wata mata ta kare mata kallo wannan matan, ko su rungumi juna, ta je tana bayanin wannan matan wato mijinta, tana cewa ai matan wani tana da kaza da kaza. Asalin wannan magana wato shine wannan hadisi in ji malam. Hatta ka annahu yara, ta je tana ba da labarin mijinta kaman kai ka ce mijin yana kallon ta. To wannan shi ma haramun ne su kansu tsakanin matan. Mace ta je ta kalli wata mata ta kare mata kallo, sai ta koma gida ta ringa ba mijinta labari, ai na ga matan wani tana kaza da kaza da kaza. To wannan shi ma haramun ne. Mijin ya zamanto kaman yana kallon wannan matan. Falamma sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam wasafa al-mukhannathi lil mar'ati bi hadhihi sifa, a lokacin da manzo Allah ya ji wato wannan mutumin yana sifanta wato mata da wannan sifan, allati tahimu nufusun nas, wato waɗanda za ta ɗimautar da wato zukatan mutane, mana an yadkhula alaihi, wato wanda zuciya za ta samu ɗimauta idan ta ji, sai manzo Allah ya hana shiga, wato ya hana wannan mutumin shiga gidansa, li Allah ya sifahunna lirrijali fa yasqutu ma'ana alhijab, dan Kar ya fita yana ba da sifan matocin annabin Allah, sai ya zamanto hijabi da suke sawa wato ba amfani kenan. Tun daga shi yanzu yana ba da labarin wata mata da ya gani, to su ma da ya shigo gidansu, gidan annabi, zai iya fita ya ba da labarin matan annabi. Sai manzo Allah ce to kar wannan ya ƙara shigowa gidanku. Kun ga fa duk bayanin da malaman musulunci suke yi masu wankakken zuciya, amma shi da yake tsinanne ne, ga ma'ana da ya zo yana faɗa mummuna. To ka ji ma'anan, ka ji hikiman. Yawan a angonku akwai wani ɗan Dauda a gidanka, a angonku, to matukan yana da sha'awa haramun ne shiga gidanka. Ma'ana abin da ake so a gaya maka kenan a cikin duk hadisan. Baya cikin layin ghairu ulil irbati. Dan an ga mutum yana abubuwa na mata, ba za a ce yana cikin layin wanda ba su sha'awan mata ba. A'a, matukan yana da sha'awa irin na mata, to haramun ne shiga gidanka. Duk ba abin da ake so a isar maka kenan. Amma shi wannan tsinan nan bai ga wannan ba. Wanda malamai da suka tashi kamar yadda ya zo sharhin Bulugul Maram, sharh Bulugul Marami min jami'i adillatil ahkami na Abdul Qadir Shaybat Alhamd, a juz'i na 8 shafi na 290 wato da shida. Da ya zo wannan hadisin yana ciro fawaid a cikin suke cewa anna tashabbuhar rijali bin nisa'i min al-kaba'ir. Yace namiji ya zamanto yana kamanceceniya da mata, za mu fahimta yana cikin manya-manyan laifuka. Musamman muka ce wanda yana yi da gangan ne, takallufi tasannu'i yake yi koyi da matan. Yace anna tashabbuhan nisa'i bi rijali min al-kaba'ir. Haka nan wato mace ta zamanto tana koyi da mazaje, ya ce shi ma yana cikin wato kaba'ira. Yace thubutun nafi wat tagribi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kora wato a cikin garin Madina, wanda akwai ruwayoyin da suka nuna shi wannan dan Daudin, shi wannan me irin abubuwan matan, an samu wani irinsa wanda manzo Allah ya kore su ma daga cikin garin Madina. Akwai ruwayoyin da suka zo suka nuna haka. Akwai abin nan, akwai abin nan, duk fa abin da ake so a karantar maka kenan. Amma wannan da yake shi zindiki ne ya zo, bari ku ji abubuwan da ke faɗa, bari mu ƙarasa shi kafin mu rufe.
Sahihul Bukhari zaka ɗauko. Sahihul Bukhari al-mujallad sadis. Ga Sahihul Bukhari al-mujallad sadis. Wato zancen da Sahihul Bukhari ya kawo a nan, wai cewa shi manzon Allah ‘yan daudu suna shiga cikin gida.
Kaga duk cikin hadisin ba 'yan daudu suna shiga gidansa.
Gaba da ba da labari cikin matan shi har su ɗauko labarin wasu mata. Amma bayan na ja hadisi.
Kaga wannan duk ƙarya ne, 'yan daudu suna shiga, kaga ƙarya ne, mutum ɗaya ne muka yi bayani, muka ce kuma ba ɗan daudu ba ne, yana da irin abubuwa irin na mata. Sannan ce su kawo labarin wasu mata, nan ma ƙarya ne. Labarin 'yar gidan Gaila ne ya kawo, ba labarin wasu mata wanda kai ka ce abubuwa ne wanda suke abin nan. Shege matsiyaci, da za a zaunar da shi a matsayin na Abdulbar ce nuna inda aka ce ya kawo labarin wasu mata. Bai sai kawo ba, ya kawo labarin 'yan daudu guda uku da suka shiga gidan annabin Allah, matsiyaci da ba zai iya kawo ba.
Zan sa malamin ku da kanshi daga cikin malaman ku dan kar ku ce ba mu fassara daidai ba. A ɗaga shi haka yake. Bismillah. Ya fito? Sahihul Bukhari al-mujallad salis hadisi na 5235, ya ce an Zainab binti Ummi Salma, wato daga Zainab ya Ummi Salma, an Ummi Salma, daga Ummi Salma, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana indaha, manzo Allah ya kasance yana wurin ta ita Ummu Salma din, yana ɓangaren ta kenan. Wa fil baiti muhannas, a cikin gidan to akwai wani ɗan daudu cikin gidan manzon Allah. Fa qala al muhannas, sai shi wannan ɗan daudin yayi bayani, manzo Allah yana cikin gidan kuma shi yana wurin wannan, yana ɗan daudin na cikin matan manzo Allah. Fa qala al muhannas, sai shi ɗan daudin ya faɗi da akhi Ummi Salma, ga wani ɗan uwan matan manzon Allah Ummu Salma din. Sai yake bata labari, sunan shi Abdullahi bin Abi Umayya, shi wanda wannan ɗan daudin ke ba labari, yana cewa kai, in fataha Allahu lakum at-ta'ifa gadan, ya ce idan kuka samu nasara akan mutanen Ta'ifa gobe, ya ce adulluka ala binti Ghailan, zan gwada maka wata kyakkyawan mata.
Wai kyakkyawan mata shine Bintu Ghailan.
Labari. Wata kyakkyawan
Wata kyakkyawan mace, tsinanne, dan dai yayi ƙoƙarin bata hadisin.
Idan ta tunkaro ka kawai akwai abubuwa guda huɗu wanda za su
Idan su ta tunkaro ka abubuwa guda, kaga bai fassara abubuwa guda hudun ba. In ta juya abubuwa takwas, bai fassara su ba, me ake nufi da su?
Dan Daudu ta yin wannan bayanin yake gaya ma wani namiji wanda shi ɗan uwan Ummu Salma ne, yake ba ta wannan, yake ba da labarin wannan mata a cikin gidan manzo Allah, kuma manzon Allah na ji. To har manzo Allah ce la yadkhulanna hadha alaikum, shine kada wannan ya ƙara shiga cikin gidan nan. To tambayar da nake.
Shin me kuke so ku karantar da mu cewa 'yan daudu suna shiga cikin gidan manzo Allah har suna ba da labari?
To gashi mun baka ansa. Wai me ake so a karantar da shi akan cewa 'yan daudu suna shiga? Na farko muka ce ba zancen cewa 'yan daudu suna, wannan ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. An dai samu wani mai irin abubuwan mata kuma annabi ya hana shiga. To me yanzu me laifin wannan hadisin? Sannan muka ce abin da ake so a karantar da mu shine ire-iren su bai halatta ka ba su shiga gidanka ba. Yanzu kai baka fahimci darasin da ake sara a cikin wannan hadisin ba? To wannan haka yake. Dama masu bin mutashabihi kenan. Wallazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukhra mutashabihat. Sai Allah ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Manzo Allah yake cewa amma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai karkata to yesu bi mutashabih. Shi duk hadisai da aka rawaito na matan annabi da abubuwan da suke faruwa annabi da ake karantar da wani al'umman babu ruwansa da shi, sai wannan hadisin ya je makalo, sai da a cikin zuciyar shi akwai karkatan kafurci da munafurci da zindiƙanci. Hadisai nawa Ummu Salama ta rawaito inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake baccin sa, misali, inda manzo Allah sallallahu alaihi yake wankan janaba, misali, yinda manzo Allah ya koyar da su wankan jinin al'ada, misali, duka waɗannan abubuwan, irin zamantakewa, irin kyautansu, kyautan suna na Aisha, Ummu Salama, Zainab Ummul Masakin, duk wasu abubuwa daga hadisai duk bai a kansu da suke faruwa a gidan annabin Allah, wa'annan ba ruwansa da shi, zindiki. Sai waɗannan hadisan wanda a cikin zuciyan shi akwai kulli, a cikin zuciyarsa akwai fasikanci da fajirci, sai ire-iren su yake ɗibuwa. Wannan shi zai nuna maka girman ƙiyayyen wannan mutumin da addinin musulunci. Duk hadisai da Bukhari ya kawo da ake nuna falalan gidan annabin Allah, da irin hidiman da annabin Allah yake wa iyalansa, da irin sauƙi da yake wa iyalansa, da irin zamantakewa mai kyau da ke yi da su, da irin taimaka musu, da irin halin da ke shiga in ba su da lafiya, duka irin wannan ba ruwansa da wannan hadisan. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha. Allah ce amma waɗanda zukatansu akwai karkata sai su bi matashabi. To irin wannan su masu su kula da su ake. Da aka wannan hadisin abin da ke karantarwa a fili yake, ma'anan shi a fili yake. Ba wani cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, ba wani cin mutuncin matan annabin Allah, ba wani cin mutuncin gidan annabin Allah a ciki. Hadisi ne wanda ya kasance ma'anansa a fili kuma darasi aka ba mu wannan al'umma. Ko da mutum yana abubuwan na mata na mata, matukan yana da sha'awa, to haramun ne ya shiga gurin mata wanda ba muharramansa ba. Duk abin da ake so a karantar maka a hadisin kenan. Duk abin da ake so a karantar maka a hadisin kenan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imanin mu. Insha Allah duk wasu irin hayaniya da ke kawo irin wannan, duk wanda muga ya dace a zo a bashi amsa, insha Allah za mu bashi amsa. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.